Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 32. Yau addu'a ta amsu, Allah ya da mata da Firdausu lafiya. Ƙarfin hali kawai take yi saboda kasa haɗu da ita da Firdausin su zama raunannu. Munir ne ya ce musu shi dai zai juya ya koma Bauchi. Firdausu ta yi saurin ɗagowa tana kallon shi. Ta ya zai tafi Abba bai dawo ba? Kafin ta samu damar magana mama ta riga ta. Bauchi kuma Muniru, sai ka ce wanda yake jeji? Ka bari gobe sai kai sammako idan Allah ya kai mu. Sosa kai ya saboda gaskiya shi yau yake so ya koma. Wannan nauyin da ya ɗaukar wa kanshi yake son saukewa, sannan ya nisa da su na ɗan lokaci. Wataƙila yana da wani uzurin ne mama, in ji Abubakar. Tunda uzurin ba na gaggawa ba ne ai sai a yi haƙuri, tafiyar daren nan ba ta da amfani. Ba dan ya so ba haka nan ya haƙura, bai ƙara magana tafiyar ba. Abba ya faɗi maganganu masu yawa wanda suka taɓa mata zuciya matuƙa. Kalamansa sun ƙara nuna mata rashin kyautatawarta a gare su iyayenta, ‘yan uwanta da ita kan kanta. Bata kuma ji daɗin yadda ya jingina laifin a gare shi ba. Kafin ta fara tattaunawa da Dr. TJ, ita ma ta jingina musu laifi. Amma a halin yanzu ta san babu laifinsu ko kaɗan a ciki. Ita ta zaɓi ta koma shaye-shaye. Ita ta zaɓi barin gida ba tare da sun kore ta ba. Abubakar ma ta gane cewar ciwon abin da ta aikata ne ya saka shi ya taɓa lafiyar jikinta. Da bata ɗauki wayar mama ba, ya kula ta? Sai dai ta kasa cewa abban komai sai kuka da take. Bayan ya gama magana Munir ya sallame ta a cewarsa yana son zai tattauna da su Abba. Ɗakin Amina ta koma wanda shine za su zauna. Fasalin gidan ba kamar yadda ta san shi shekarun baya ba ne. An ƙawata shi ya koma irin na zamani, tunda da can kamar ginin gaggawa aka yi. Asali filin na Abubakar ne, amma saboda tashinsa a bazata, sai aka rusa tsarin na asali, aka yi emergency suka koma. Bakin gado ta zauna tana ƙara yaba tsarin ɗakin. Kayanta suna cikin akwati da Munir ya saka mata lokacin da za ta je rehabilitation center. Sai take jin ta kamar baƙuwa. Ta janyo akwatin ta buɗe, ta fito da kayan bacci, sai zani da hijabi, tunda garin ya yi duhu, kuma ta ɗan saba da kwanciyar wuri yanzu. Tana shirin shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin Amina ta shigo. Mama ta ce ya Munir ɗin zai wuce. Hijabinta ta maida ta yi waje, zuwa lokacin shi kuma yana gareji yana jiranta. Zan wuce, idan kina buƙatar wani abu ki gaya Abubakar. Idan wata damuwa ce ma za ki iya gaya musu. Ga mama da Abba, akwai Ismail ma. Kai ta gyaɗa mishi. Firdausi, karo na farko kenan da ya kira sunanta bayan lokaci mai tsawo, da haka ta ɗago ta kalle shi. You are loved. ‘Yan gidanku suna son ki. Kina zagaye da mutanen da suke so da ƙaunarki. Don haka dan Allah, dan ƙaunar da suke miki, ki ƙoƙarin ganin kin kiyaye. Insha Allah, ta ce da shi a fili, a zuciyarta ma ta ƙudurce cewa ba za ta ba su kunya ba. Ka gaida Amira da Anti Maimuna, Allah ya tsare hanya. Tare suka fita da Abubakar, ya ajiye ta a rehabilitation center saboda suna da tattauna da Dr. TJ. Ba ta fashi duk sati sai ta zo. Ganin yau da wuri za su haɗu sai ta cewa Hauwa za ta kawo mata ziyara. Ƙarfe 10 suka zauna suka yi section ɗinsu. Maimakon awa guda da suka saba, mintuna 40 suka yi sallame ta. A bakin titi ta tsaya tana jiran abin hawa. Tunani take ta shiga banki ko kuma ta wuce gidan Hauwan. Duk ƙarshen wata, Munir yana sa mata kuɗi ko da ba ta da wata buƙata. Wata na uku kenan ba ta taɓa kuɗin ba, saboda duk sati Abubakar yana ba ta kuɗin kashewa. Shi ɗin ma babu abin da take da shi sai tara su da take. Hana ƙarya ta sai pad, sai turare da sabulu da man shafawa. Ba ta da buƙatar komai na kuɗi banda waɗannan abubuwan. Wankin kai ma da shampo ɗin mama ta yi amfani, sai kalaba da ta lallaɓa take yi ma kanta. Katin ATM ɗinta ya yi expire, tana son ta sabunta shi. Ta san watakila ta samu layi, ita kuma ba ta son jira. Rana kawai za ta sa ta yi mishi zuwa na musamman. Wata farar Honda Accord mai tinted glass ta faka a gabanta. Aka sauke glass ɗin, fuska wani matashi ta bayyana. Baiwa Allah, mu je a rage miki hanya mana. Kau da kai tai tana tunanin wai dama can haka ake, ko sabon salo ne haka. Shekarunta 30 a duniya, amma babu wanda ya taɓa tsaida ta da cewar ya rage mata hanya. Ɗan gaba tai, saboda ta ga yana tare mata samun ɗan sahu. Drop ta ɗauka saboda ba ta son jima a wajen, ganin mai mota bai tafi ba.
Tana da isasshen kuɗi a hannunta don 2,000 Abubakar ya bata da ya sauke ta, sannan ta ɗauko kuɗi har 3,000. Duk da an samu sauye-sauye a unguwa, hakan bai hana ta gane gidan Hauwa ba. Unguwar ta cika sosai fiye da tunaninta. Babu abin da ya canza a gidan Hauwa sai fenti. Ta ƙwanƙwasa, wata ‘yar budurwa ta zo ta buɗe mata. Da ihu Hauwa ta fito ta rungume ta tana haɗa da tsalle. "Ƙawata Firdausi!" take ta maimaita har ta ja ta cikin gidan suka zauna a falo. "Daɗi kashe ni ni Hauwa. Firdausi, ashe rai kan garai?" Murmushi Firdausi ta yi tana danne ƙwalla da ke mata barazana. Hauwan ta kula da haka. Da haka ta ware murya ta kira ‘yar budurwar da ta buɗe Firdausi ƙofa ta ce ta kawo mata ruwa da lemo. Gaisuwa suka hauye kafin yarinya ta kawo tire shaƙe da ruwa da lemo da kayan ƙwalama irin su dambun nama da kek. "Yanzu da na sauke girki, da wuri na yi shi, don na san da kyar mu samu lokacin yin wani abu." Ba ta yi ƙarya ba, don hira suka yi sosai. Firdausu ba ta ɓoye mata komai game da rayuwarta ba, har wanda Dr. TJ kawai ta taɓa buɗe baki ta gayawa. Kuka kan sun yi shi sun gode wa Allah. Sai da 'ya'yan Hawan guda uku suka dawo daga makaranta, sannan suka tashi suka yi sallah suka ci abinci. Firdausu na ta kallon su, abin gwanin ban sha'awa. Da bata koma shaye-shaye ba, ko ya rayuwarta za ta kasance a gidan Munir? Da 'ya'yansa nawa yanzu? Hauwa ta gama koya musu homework, ta kaɗa kansu ɗaki, ta ce su yi baccin rana, su kuma suka ci gaba daga inda suka tsaya, inda Hauwa ke ce mata tana da kishiya ma har ta haihu ɗaya. "Dan Allah ya kika ji Hauwa, zuciyarki bata buga ba?" Dariya Hauwa tai, "Kina nan da kishin ki dai Firdausi. Yanzu kika tashi aure to ya zaki? Ga ya Munir ɗin naki yana da mata." Firdausi ta karkata kai ta ce, "Aure Hauwa? Ai ni na ma cire zancen aure a cikin rayuwata, wanda ne Allah ya bani ladansa." "Ba za ki ce haka ba, auren shine rufin asirinki." Firdausi ta girgiza kai. "Zaman gidanmu shine rufin asirina. Ke yanzu idan na yi relapsing a gidan wani ba kya tunanin asirina ya toni kenan? A wannan zamanin waye zai gina rayuwa da 'yar shaye-shaye idan ba shi ma yana makewar ba?" Dariya Hauwa tai ta ce, "A da kenan. Insha Allahu ma ba za ki relapsing ɗin ba. A gani na dai ki lallaba da sahibin nan naki shine kawai zai fi." Hauwa kenan. Ai zaman mu ba zai yiwu da shi ba. Kin ga banda tsanar da ya min? Ni ba na ma san mai mata wallahi. In zo ma kishiya ta dinga min gori. Duk yadda Hauwa ta da ita kin yarda ta da zancen aure. To ke babu masu tsaida ki ne? Akwai fa, shi yasa ma ni ba gidan da nake zuwa. Kullum ina cikin gida. Ko gidan su Ismail ba leƙa nake ba sai sun ishe ni da ƙorafi. Gwanda na kama kaina kafin yaran nan na yanzu da ba kunya ne da su ba su raina ka. Duka Hauwa ta ɗaka mata a cinye wanda ya shige ta, ta hau sosa tana dariya. "Ki dai shawara ƙawata, wataƙila lokaci kike buƙata." Firdausu ta taɓe baki saboda ita kam ta riga ta yanke wa kanta hukunci. Har mama sun yi zancen da ita, ta gaya mata abin da zai iya zuwa ya dawo kuma ta yarda da haka. Firdausu bata yarda ta kai la'asar ba, ta tattara kayanta da tsaraba da Hauwa ta bata. Ba ta da waya a hannunta, kuma ba ta son su mama su riƙa damuwa in ta fita. Shi ya sa ma sai da ta sa Hauwa ta kira maman ta gaya mata isowarta. Hauwa na zuwa raka ta ta ga wannan farar mota ta ɗazu ta faka a ƙofar gidan. Ta jinjina ma rashin aikin irin na wannan mai mota. Saboda rashin aiki ne kaɗai zai sa ya zauna jira ta na tsawon wannan lokacin. Kai tsaye wajen su ya ƙaraso, suka gaisa da Hauwa. So ta yi ta wuce, amma Hauwa ta riƙe hannunta. Tana jin su suna magana, takaici kamar ta shaƙe Hauwa. "Ku je ya rage miki hanya kai ki gida Firdausi, za mu yi waya." Ta san dai Hauwa bata isa ta saka ta dole ba, bata isa ta sa ta ta shiga motar ba, amma sai ta tsinci kanta da shiga ɗin. Yana ta janta da hira, ita kuma sai yaƙi take yi tana basarwa. Haka ta yi mishi kwatance a ƙofar gidansu ya sauke ta. "Malama Firdausi, sai gani na biyu, tunda kin ki bani lambar wayarki." Nan ma yaƙen ta yi mishi, dan du ta ƙagu ta shiga gida, kar wani ya fito ko kuma wani ya zo wucewa ya gansu. "Dole biki tambaya ba, sunana Shamsuddin." A bakin tabarma take a zaune ta tankwashe kafafunta. Yadi ne a jikinta mara nauyi irin wanda aka yi wa ɗinkin bubu mai gajeren hannu don shan iska. Kanta kuma ta rufe shi da hula. Gwangwanayen alale ne aka jere mata a gabanta wani kan wani. Ƙarshen cokali ta samu ta zagaye cikin gwangwanin hannunta don ta samu alalen ya rabu da jikin gwangwanin. Cikin food flask ɗin gabanta ta kwakwafe shi, da ta ga ya ƙi fita sai ta aje tana kallon mama da ke dakan yaji. "Mama, ya ƙi fita fa, sai makalewa yake." Mama ta yi tari kafin ta ce, "Ruwa zaki samu ki riƙa tsoma a ciki, da yaji sanyi zaki ga yana saki. Amina, ɗebo ruwa a roba can ki bata."
Amina da ke riƙe da wani littafi tana karatu ta ajiye, ta je ta ɗauko roba ta zuba ruwa a ciki kafin ta ajiye Firdausu shi a gabanta. Ranar Juma'a ce, don haka yau ma ranar girki ne, sai dai ba mai yawa ba. Akwai asibiti nan kusa da su, shi yasa idan mama ta yi abinci nan da nan yake ƙarewa. Za su yi alala, taliya da manja, sai wake. Dan asuba idan aka tashi za a dasa aiki. Kan ki ce me, har an gama an jere kuloli a gareji. Alalance abu ta ƙarshe da ake ɗorawa, ranar Juma'a ne kaɗai ma take yi. Akwai wata uwan marayu da ke shigowa tana kama mata aiki, sai almajiranta guda biyu. Hakan bai hana Firdausu saka musu hannu ba, musamman idan suka gama aikin gida ita da Amina. Sallama aka yi aka shigo garejin, wata farar mace mai ɗan tsayi. Atamfa ce a jikinta mai duhu wanda ya saka haskenta ya ƙara bayyana. Firdausu ta gaida ta yayin da ita kuma ta gaida mama tana ƙoƙarin zama kan tabarma. A'a, shiga daga ciki mana, ga munan shigowa, je ki zauna. Ina masu gidan nawa? Suna waje da babansu. Ta wuce ciki tana barinsu da ƙamshin turarenta mai daɗi. Mama ta kwashe yajin a cikin Samira, sannan ta tashi ta yi cikin gida. Can kuma ta fito da faranti ta ce Firdausu ta juye mata gwangwani biyu a ciki. Tana ta juye alalan a kwanuka da kuma leda, ba ta lura da shigowarsu ba, sai da ta ji tsayuwa a kusa da ita. Tana duba ta ga Amira ce take mata dariya. Ta ajiye gwangwanin hannunta sannan ta riko ta ce, "Amira, yaushe kuka zo?" Ta ɗago ta kalli bakin gate, ta ga Munir tsaye da waya a kunnensa. Hannunsa ɗaya ɗauke da wani yaro da ba ta ganin fuskarsa. "Yanzu muka zo da kaya. Baba ya ce a nan zan yi holiday." Murmushi ta yi, ta shafi fuskarta kafin ta zauna da ita a gefenta. "Zauna a nan, bari in gama zuba waɗannan. Za ki ci ko?" Tana juya na ƙarshen ta ji muryarsa yana faɗin, "Zan je masallaci na dawo, ki ajiye min, ko ya ƙare?" Sai ta girgiza masa kai ta ce, "Akwai wani a tukunya. Ina wuni?" "Lafiya ƙalau." Ya kalli Amira. "Riƙe hannunsa Amira, ki kai su ciki." Yana fita ta miƙe ta bi bayan yaran har cikin gida. Sai da ta shigo falon mama inda suke hira da matar da ta shigo ɗazu, sannan kwakwalwarta ta karanta mata cewar matar Munir ce. Ja ta yi da baya ta fice, saboda ƙaurin hayaƙi kawai take. Ta ɗan tsaya tsakar gida tana tunani kafin ta yanke hukuncin abin da za ta yi. Ta ɗauko flask mai riƙe zafi, ta je ta ajiye kan tabarma da ta baro, sannan ta aika gidan Abubakar aka ɗebar mata zoɓo. Gas ta kunna ƙarami, ta ɗora zoɓon da kayan ƙamshi, nan da nan ko ya hau tafasa. Tare ta sauke da alala, ta saka masa guda biyar a cikin flask ɗin, don ta san da kyar ma ya ci huɗu. Yaran ma ta ɗiba musu. Zoɓon ma da ta haɗa sai da ta fasa mishi ƙanƙara ta saka a jog ɗin roba, ta tura a cikin firizan mama. Sannan ne ta zauna ta zuba yaran alala. Almajirin mama na wanke garejin ta wuce ta shiga wanka. Sabon kayanta da bata taɓa saka ba shi ta ɗauko ta sa. Ɗinkin rigar na kaftan ne, ya zauna mata ya mata kyau, duk da ba wani matse ta yi ba. Dama gwana ɗauri ce, ta zauna ta tsara shi a kanta. Ta ji daɗin yadda fatarta ta koma kalarta ta asali, duk ƙurajen nan babu su. Ta je falo ta zauna akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta yi wa matar sannu tana ƙare mata kallo. Fara ce kawai, amma ban da haka babu wani abu da ta gani a tattare da ita na burgewa. Wata zuciya ta ƙaryata ta, amma ta dage. "Ya sunan yaran?" Ta tambaya da ta ga musun da take da kanta ba na ƙarewa ba ne. "Asim da Arif." Murmushin yaƙe tai, amma a zuciyarta cewa take don baƙin iyayi an saka yara wani irin suna. Yaran sun mata kama, amma tana iya ganin bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Kansu ɗaya kamar 'yan biyu, amma zai iya yiwuwa tazara ce babu a tsakaninsu sosai. Taɓe baki ta yi, don ba abin mamaki ba ne in dai Munir ɗin da ta sani ne, jarabarsa ta kai inda ta kai. Wani lokaci ne ya faɗo mata, sai ta yi saurin gyara zama, kamar hakan zai sa tunanin ɓacewa ƙwaƙwalwarta. "Amma 'yan biyu ne ko?" Kai ta gyaɗa mata ba tare da ta kalle ta ba tana danna waya. Amira ce ta zauna kusa da ita tana nuna mata tab ɗinta mai pink cover, shi yasa hankalinta ya gaba. Sallaman Munir ce ta sa ta ɗagowa daga kallon dolan da Amira ta sa ta take. Haɗa ido suka yi don kujerar da take zaune yana kallon ƙofar falon. Ta yi saurin ɗauke idan nata tana yi mishi sannu da zuwa. Mama ta shigo a bayanta tana tambayar ko bata ajiye mishi alalan ba, don bata gani ba. Sai ta miƙe ta fita don ɗaukowa. Sai da ta gama kawo komai ta ajiye sannan ya ce ta zuba mai. Haka kurum ta ji wani daɗi ya mamaye ta, dan har wani rawa take yi da juyi a cikin kanta. Yadda ta san yana son alalan ta zuba mishi. Alalan ta fara saka a faranti, ta yaryaɗa manja a kai, ta baɗa yaji, ta saka mishi cokali a gefe. Bata tsaya nan ba sai da ta tsiyaya mishi zoɓon a kofin tangara.
Sannan ta koma kan kujera ta zauna. "Zo mu ci," ya ce da matarsa. Firdausu ta zuba mai ido. Matarsa ya ce ta zauna su ci abincin da ta zuba mishi? Ita kuma da yake ba ta da kunya, a gaban mama ta matsa kusa da shi, ta karɓi cokalin hannunsa ta gutsira ta ci, sai ka ce ba ɗazu ta gama ci ba. Bakin ciki bai ƙara cika mata zuciya ba, sai da ta ga ta sha zoɓon da ta wahala ta haɗa mishi. Haɗin da ta yi mishi na musamman. Ta ga yadda take juya kofin a hannunta, ta kalli mama sannan ta ce, "Kai, zoɓon nan ya yi daɗi mama, za a zuba min in tafi da shi gida." Sai Firdausu ta ji kamar ta tashi ta kwashe zoɓon da alala. Ta cije leɓenta na ƙasa, ta yi ƙwafa. Ƙasa ƙasa tana addu'ar Allah ya saka mata shishigin da matan nan ta yi mata. Yana gama cin abincin ya miƙe, ya yi wa mama sallama akan zai je ya dawo sai su tafi. Ita ma ta miƙe ta bi bayan shi har tana kiran sunan shi. Ya ja ya tsaya a tsakar gida kafin ya juyo yana kallon ta. "Dama gaisuwa daɗi zan maka," ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. "Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa aljanna ce mako masa." "Amin," kawai ya ce mata. Yana ƙoƙarin juya ta sake katse shi. "Kuma na gode da ɗawainiya da kake yi da ni, Allah ya saka da alkhairi." Bai kai gaba ta amsa ba Ismail ya shigo gidan. Tsayawa yana tsare su da idanu. Munir ya wuce shi yana cewa muje, ya yi hanya fita. Har zai Firdausu magana sai kuma ya juyo bi bayan Munir ɗin. Tana shiga falon kuma ta jima mana waya da wata yarinya a unguwarsu mai kitso, kan ta zo maza maza. Bata yi tunanin wani abu ba, sai da yarinya ta zo wannan matan Munir ɗin ta buɗe mata kai. Ganin gashinta mai tsayi ya sa ta ji kamar ta haɗe zuciya a wajen. Ita ma ba wai ba ta da gashin ba ne, a'a, ta fi ta ne shi ya sa. Balle da ta ce a mata shuku. Ai kamar ta jefa ta a wuta haka ta ji. Munir yana son irin kitson nan. "Kin ga da zai fi kyau ku haɗa da lalle sai kin fi fitowa." Ta ji mama na ce mata. Kamar ta yi kuka a nan wajen haka ta ji, amma kuma sai ta kasa tashi. Wannan karan Amina ce ta kira ta mai lalle ta zo. Anya ko mama da Amina na ƙaunata? Ji da yadda Amina ke tarawar jiki a kanta. Har da goya mata yaro tana fifita mata hannu da mafici saboda lallen ya saurin bushewa. Bayan tana ankare da yarinyar tunda ta dawo gida ta kasa sakewa da ita. Wato ta zaɓi bare a kanta. Tuwon dare ma da ta yi niyyar taya mama sai ta fasa. Ta je ɗaki ta yi kwanciyarta tana ƙwalla baƙin ciki. Ba ta ƙara fitowa ba sai sallar magariba. Shi ma dan babu wuta ne kuma ɗakin da duhu sosai. Ta shimfiɗa da duma ta yi sallah ta zauna tana jan carbi. Tana nan zaune su Ismail suka dawo. Ta yi kamar bata gansu ba. Su ɗin ma ba su lura da ita ba suka shige ciki. Duk hirar da take suna jin su. Abubakar ne kaɗai baya ciki, amma har da Abba hira ake. Ƙarshe waje ta samu ta kwanta, bata shiga don cin abincin da suke ba. Maza suka fita da aka kira sallah, ita ma ta miƙe ta nata, ta ƙara kwanciya. Bata sani ba ashe bacci ya soma ɗaukata, sai da ta ji muryar mama na kiranta. "Zoɓon nan ya ƙare ne?" Ta tambaye ta lokacin da ta tashi ta same ta a falo. "Na ga wanda aka ajiye baki haɗa ba." "Ya ƙare," ta amsa ciki ciki. "To taimaka ki haɗa musu, kin ga tafiya za su yanzu." "Mama, bana jin daɗi, Amina ta haɗa musu." Ta gaya mata gaskiya, kuma ba za ta haɗa mishi zoɓo matan nan ta shanye ba. Sun fito za su tafi ya ce ta biyo su ta karɓi kayan Amira. Ita da Amina suka fita, saboda ya ce kayan da yawa. Aiko akwatuna ne guda biyu sai ‘yar jaka. Ta yi tunanin ko ya bar mata Amira ne, amma bata tambaya ba. Amina ta ɗauki jaka da akwati, ita kuma ta ɗauki ɗaya akwatin. Maimakon ta shiga gida kuma sai ta zagaya ta windo tana yi mishi godiya. Abin da ya kula da ita shine ko kallon ta bai ba. Matarsa yake kallo, sannan hannunta yana cikin nashi. Tana zuwa garejin gidan sai ta saki kuka tana kunshe baki. Sai da ta ji motsi kamar ana shirin shigowa gidan sannan ta saurin goge fuskarta tana wucewa ciki. Ɗaki ta ƙarasa ta aje akwatin inda ta ga Amina ta ajiye sauran. Ta watsa ruwa ko za ta samu sauƙin zafin da zuciyarta ke mata. Ta fito da katifa ta aje a ƙasa sannan ta shimfiɗa zanin gado ta kwanta. A nan Amina da Amira suka shigo. Kusa da ita Amira ta kwanta tana ƙyalƙyala dariya. Amina ta ɗauko mata riga bacci a cikin akwatinta ta sa mata. Ta kwanta akan katifa ta shiga jikin Firdausi. Ita kuma ta rungume ta tana jin wani sanyi na ratsa ta, sanyin da ya saka mata zub da hawaye. Saraya ta kalli Munir da ke tuƙi hankalinsa kwance ta tambaye shi, "Wannan ita ce maman Amira?" Sai ya gyaɗa mata kai kafin ya gyara murya ya ce, "Eh." "Ta zo gida ne?" Ta gefen ido ya kalle ta, sannan ya mai da idanunsa kan hanya. "Eh." Shi baya son wannan magana kwata-kwata. Auren nata ne ya mutu. Abin da ya gaya mata akan maman Amira kenan. Sun rabu kuma ta yi wani auren. Firdausi ‘yar uwarsa ce, Ba zai so a ce matarsa ta ji halin da take ciki ba, gashi kuma ita ta haifa mishi Amira. Saraya ta shiga duniyar tunani. Ai ba mamaki ma auren nata ne ya mutu. Da yadda ta dinga shishige wa Munir ɗin ba normal abu ba ne. Shi yasa ma da ya ce ta zo su ci alalan ta zauna ta ci. Ta ga yanayin da yake fuskarta a lokacin. Idan ta tuna yadda ta bi bayan Munir, sai abin ya bata dariya. Yanzu ma ta ji daɗin yadda yake basa da ita. Sai dai fa shi namiji ne, ba shi da tabbas. Duk wannan abin da yake kila ma shi ya riga ya ba da kanshi. Tambayar na kan harshenta, so take ta ji ko yana zawarcinta ne. Amma idan ta tambaye shi ya tabbatar mata da hakan fa. Ta san Munir ba shi da ɓoye-ɓoye. Jikinta ya mugun sanyi. Maman Amira fa ko ba aure a tsakaninsu ‘yar uwarsa ce, akwai wannan ƙaunar. Ba shakka Munir na santa, tun daga shi kamar bai lura da kwalliyar da ta mishi ba. Hakan bai taɓa faruwa ba. Kai, amma dai Munir ya cika ɗan halak. Allah sarki. Ai inda wani ne ko ‘ya'ya nawa suka haifa ba zai hana ya terere da ita ba. Amma yanzu jibiyar da ya rufa mata asiri, ya siya mata daraja a gurin matarsa. Ai ba zan daina faɗa ba, Firdausu dai Allah ya mata gata gaba da baya. Duk wannan abubuwan da ta yi still dai Allah yana son ta. Tunda ya ci gaba da rufa mata bargon asiri, ya yi mata sutura. Kuma ga dukkan alamu dai Munir na zauracinta. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.